Duk lokacin da ka samu daman zalunci, kar ka zalunci bawa, domin idanuwanka sun yi bacci a sadda kai zalunci, idanuwan Ubangiji kuma ba sa bacci. Wanda ka zalunta yana can yana ɗaga hannu, domin Allah ya ƙwato masa haƙƙinsa. Idan yau kai ne, gobe ba kai ba ne.
Labarin da muke samu a yau daga Daily Trust, rundunar sojin Najeriya ta sallami wata ma'aikaciyanta wacce take sojan Najeriya ce, wacce ake kira da Ruth Ogunleye. Sojan dai ta zargi wasu shugabanninta da neman cin zarafinta ta hanyar lalata da ita, cikinsu har da Kanar IB Abdulkarim. Mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya Onyema ya ce matakin ya biyo bayan cikakken bincike da aka gudanar, wanda ya nuna cewa ƙazafi kawai ta yi wa shugabanninta. Labarin zargin da Ruth ta yi ya haifar da muhawara mai zafi tare da buƙatar ganin an bi mata kadi. Kuma cikin waɗanda suka shiga sahun gaba wajen buƙatar binciken har da ma'aikatar mata ta ƙasa. Abinda ya sa aka miƙa ƙorafinta ga rundunar 'yan sandan soji. Kakakin sojin ya ce tun a watan jiya an biya sojar kuɗaɗen sallamarta. Wannan al'amari dai da ya bayyana yau ya yi matuƙar ɗaurewa mutane kai. Tun bayan dai rikicin da ya ɓarke na abin da ya shafi mijin Husaina Seaman Abbas, zuwa yanzu wannan ɗin ya sake ɗaukan hankulan mutane. Yayin da da dama mutane suka dasa ayar tambaya kan me yasa mata ba su fiye son yin aikin soja ba, sai aka gano cewa da daman su suna gudun aikin soja ne saboda irin wannan cin zarafin. Domin idan ka shiga aiki irin wannan, kakan rasa duk wani iko da dama na kare kanka ko zillewa. Hakan ma na iya sabbaba shiganka cikin wani hali kamar yadda Seaman Abbas ya samu kansa a cikin halin da ya samu kansa a yau. Da dama mata suna korafi a wurare da dama irin wannan guraren da yake nuna cewa na sama da su sukan samu dama wajen ci musu zarafi da kuma tilasta su akan alfasha wanda a ransu bai so ba. Galibi ma akan kwatanta cewa duk macen da kaga ta samu girma ko ta samu tana fantama a harkar gidan soji, takan miƙa kanta ne a dinga amfani da ita. Wanda ake ganin cewa maganar da Ruth ɗin nan fa ta yi akwai alamun ƙamshin gaskiya a ciki. Domin corruption ɗin Najeriya ta kai matakin da mutane sukan samu kansu a irin wannan yanayi. Kai har ma da matakin neman aiki, akwai mata da dama da suke neman aiki ba sa iya samun aikin sai sun ba da kansu. Har ma akan yi korafin cewa mata da dama sun fi samun aiki fiye da maza. Sakamakon matan akwai abubuwan da ake nema a jikinsu, kuma sukan bayar tare da sharaɗin cewa idan sun bayar da jikin nasu za a ba su aiki. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa ake ganin cewa Ruth a wannan mataki ta fi sojojin Najeriya gaskiya, domin al'amuran da ake zargin fa yana faruwa. Hakan yasa ake ganin cewa ita Ruth ɗin ta fi sojojin Najeriya gaskiya. Sakamakon wasu suka yi amfani da irin wannan daman wajen cin zarafin mata a sadda suke so da kuma sadda suke bukatan su. Domin ka'idan aikin soji, duk umarnin da shugaba ya maka baka da dama ka ce a'a. Hakan yasa wasu ke samun daman cin zarafin mata a cikin aikin. Amma ya zami mu gane cewa Ruth ba ta da gaskiya a cikin wannan kes ɗin? Ya kamata a bata dama ta tattauna da 'yan jarida. Sannan dukkanin abin da ake zarginta a kai da kuma binciken da rundunar sojin ta yi ta fito da shi fili, kowa ya ga irin yadda aka yi binciken. Amma wannan al'amari da aka dungune, ana iya amfani da irin wannan dama domin a danne mara ƙarfi. Domin bai ba da haɗin kai ba sai a ce zai gani a ƙwaryar shansa. Hatta irin wannan al'amari ne ya cika a jami'o'inmu na Najeriya, ta yadda lakcarori ke amfani da irin damar da suke da shi na ba wa ɗalibai maki, su ringa lalata da mata da sunan cewa za su ba su maki, in sun ki ba da haɗin kai a kada su jarabawa ko da sun ci. A gefe guda kuma, binciken da sojojin Najeriya suka sha alwashin za su yi dangane da Seaman Abbas mijin Husaina. Binciken da suka yi ɗin ya fito yayin da DW Hausa ta buga labarin. Hedikwatar tsaron Najeriya ta musanta batun kamawa tare da tsare sojin ruwa Seaman Abbas Harun. Wannan ya zo ne bayan bayyanar bidiyon matarsa da ke faɗin an tsare shi tsawon shekaru 6 saboda zargin rashin biyayya ga umarnin wani babban hafsan sojin, Janar AS Adamu. Sojin dai sun ce ana ci gaba da bincike kan batun, wato na tsare jami'in, wato Abbas Harun da aka ce an yi. Wannan yana ɗaya daga cikin al'amuran da aka ta yadawa na bayar da jawabi daga rundunar sojin Najeriya game da abin da ake tuhuman ɗaya daga cikin jagororinta ya yi wa Seaman Abbas. Sai dai al'amarin da bai mutane daɗi ba, domin sun ɗauke shi a matsayin al'amarin da ake shirin shashantar da shi.
Brekete Families Ahmad Isa ya yi matukan jin haushin wannan rahoto da ya fito, yayin da ya nuna damuwa da kuma faɗace-faɗace da ya yi a gidan tibinsa kan wannan al'amari.
Guard room, psychiatric hospital.
No, sir.
People say where they deny me. You know, some people are just wicked. They are terrible. Muna kyautata zaton da kuma shi wannan tsarewan shi ma da aka yi, ai muna kyautata zaton ba wani tsarewa ba ne can can cikin dokoki ne, dokokin uwale. Just sit down, dey vomit rubbish. Like people wey dem pay money. Wetin you no know. Okay, let's assume e even dey guilty of wetin dem dey talk. 6 years. 6 years. It's not enough for the woman to cry out. Anybody wey support wetin happen to this woman, may the same thing happen to their generation.
Amen.
And they no go see person wey go help them.
Amen.
If they wan come Human Rights Radio, the taxi man go miss road.
Amen.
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 What kind of wickedness is it? People no dey even try to imagine say if to say na dem dey for this kind situation. We dey talk about awaiting trial for prisons.
Yes, sir.
Awaiting trial dey for guard rooms. 1 year, 2 years, 3 years.
6 years.
If you don't need him in the military, try him. Dismiss him. Don't render him useless. If he's useless to the military, he's not useless to the society. He's not useless to humanity. There is nothing wrong in joining the military. It is the zeal of patriotism. Wetin now? I no wan talk too much. I don dey shout, ba?
Bayan haka wani mutum ya bayyana a Brekete Family, a inda ya bayyana darussan da ya samu cikin kadiyan Husaina Ilyas tare da mijinta. Ya bayyana cewa mijinta yana matukan son ta, a inda ya bayyana cewa bai tsammanin matar shi za ta guje shi a halin yanzu ba, tunda bata guje shi a baya, kuma yana da tabbaci matar shi za ta riƙe amana. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara samun ƙarfin gwiwa a inda Usaina ta tsaya ta jajirce akan mijinta, ta nuna duk duniya ba wanda take ƙauna kamar shi, kuma ta shirya sadaukar da rayuwanta domin ganin ya sami 'yanci. Babu abin da Husaina take buƙata sama da addu'a. Amma wannan dai yana ɗaya daga cikin jawaban da shi wannan mutumin ya bayyana cikin harshen Turanci. Amma kaɗan daga cikin jawaban kenan a harshen Hausa da muka bayyana.
Akaramakallah, tell us wetin you experience.
Good morning, my ordinary president. Good morning, Breketarian. Yes, we waka go. I see Seaman Abbas Haruna, where he dey. In fact, na opposite of himself, my ordinary president. Yes, because when we first enter, when the wife see him, cry, down.
she break
She break down.
That is, in condition don worse pass as you know am before.
That, of course, for her, no be her husband wey she know before be that. But we thank God. Just like you talk, say they call the father, say the father, they come, they no call the wife, they call the father.
Abbas father dey there.
Yes, we see the
And father wetin some of Abbas colleagues tell me be say, they say Abbas father dey accuse Husaina, wey be im wife, im son wife, say na she dey chop him money.
Yes.
Na that day he discover say they don stop Abbas salary tey.
In fact, when we reach there,
she no get, na everything wey she get na she sell. Yes, please.
Yes, when we reach, when they see after the wife cry finish, in fact, the first thing wey e first come out for him mouth, wey say he been fear, as he, that is Seaman Abbas, say him dey fear say him wife go leave am. So the wife have to reassure him, say till death do them apart, him dey with am.
Oh.
Except say if she no leave am all that one, that time, no be now, now she go leave am. Say him dey reassure am say he no dey leave am.
Na Abbas talk this thing.
Yes, sir. Say na him fear be that. Say the second fear again be say As they stop him salary wey he no dey get money, the thing dey pain am because he no fit live up to him responsibility to take care of him wife and him children. So he no even know how far now, whether the children dey go school or they no go school. So all these ones, once he think am, the thing dey break am down. So now the wife still reassure am say make he no worry. Say the God wey dey take care of her since when this thing happen, say that same God still dey, and he believe say the God go do the best for them. And now wey God don even do am when he don enter this family, say him believe say their condition go better well well. And as they talk like that, na so he switch again to show say
You know wetin I dey suspect for that mental problem?
Yes, sir.
Once one navy wey be Abbas colleague, wey dey there the day wey the thing happen, e talk am say that day wey dem dey try to collect the gun for him hand, as dem dey struggle, they use something hit am for head. Yes, na that hit wey they hit am for head, na e fall for ground. Na im they fit disarm am. Hitting from head, from back can cause mental problem. So the thing dey touch, dey go. And why this thing continue na because of lack of treatment, lack of medication. Una remember the woman, the wife talk say after she beg, beg finish, wey people come put mouth, wey they gree carry am go 44. E do 3 months, 10 days, e come back normal.
Yes, sir.
Come dey continue with the medicine.
Yes, sir.
Medicine come finish. They no come buy am the medicine again till madness come come back again. But all these things na subject to investigation.
Yes, sir.
Defense headquarters don swing into action. National Assembly don enter the matter. Senate don enter. House of Reps don enter. Many well-meaning Nigerians don enter the matter. Even Chief of Naval Staff don enter the matter. We dey wait make we hear the outcome.